Yau ni ina mamakin wallahi wasu malamai wai su hutu su ce Iran a mata addu'a. Malam, la ilaha illallah, wai ina hankalin su yake, malam? Iran wanda suke zagin matan manzo, suka ce matan manzo Allah arna ne. Malam, ka bincika malam, kage haramun ne akan arne ma aqidarsu. Kuma Iran babu masallaci, ba a juma'a, ba a yi khamsa ba. Dan Allah, ina addini ha?
Duniya ba inda zaka ji ana irin wannan kalaman sai a bakin malam Bahaushe. Duk malaman duniya a ƙasashen duniya a yanzu ba masu zuwa su goyawa kafircin, su goya Yahudawan, su ce a yi wa Yahudawa, a yi wa kafirai addu'a. Wallahi duk duniya sai wasu daga cikin malaman Hausawa a dai kadamin da muke ciki. Dan Allah dan Annabi, ku binciko mana Larabawa, ai ga sanar muna da su Afirka, ku binciko mana duk sauran yare da suke duniya, dan Allah ku kawo mana. Amma malam, gashi nan saboda tsaban kin Allah ka. To ni na ji ka ce tsakanin American da Israel da Iran su kurmushe, sannan musulmi su zo su bi ta kansu bayan sun jiyo kansu ciwo. To ina musulman? Ka kawo mana musulman da za su zo bayan American da Iran din sun yi dattala kuwa, kowanne ya ji jiki, sannan musulman su zo su shafa American din, kuma su zo su shafa Iran din, sannan a zo a haɓaka musulunci. Ni ban ga musulman ba. Wani musulmai ne? Musulman da suke bada iyafin ɗinsu mafaka ga Yahudawa? Musulman da suke bada manya-manyan kuɗaɗensu ga Yahudawa su ne? Ko kuma musulman wani duniya ne? Ko kuma musulman da suke Allah da suke tare da makiya Allah, makiya Annabi, wanda Qur'anin ga kuma ya tsine musu, kuma ya ce kar a rabe su, su ne musulman? Ko kuma musulman da suka barranta da Yahudawan, suka barranta da Nasaran, wanda a yau ba za ka ga wani abu na ƙasar America ko kuma wani base na ƙasar Turawa a ƙasar su ba? Duk duniya, duk duniyar musulunci, babu inda za ka je ba za ka samu wani abu na America ba sai jamhuriyar musulunci. Idan aka taɓa ku, sai ku zo ku damu mutane, ai suna zagin sahabbai, suna zagin sahabbai. Ba ku da wata kalma, sai kuma ku zo ku ce suna da Qur'anin su da gashi har gobe ku kawo mana Qur'anin nasu ba. Kuma sannan ba ku kawo mana inda suke zagin sahabban ba. Wai ma tambaye ku mana, idan ma sun yi din, mun ji sun yi din, dan girman Allah, da iyaye da sahabbai, da iyaye da abokanai, su waye akan gaba? Da iyaye da abokanai, su waye akan gaba? Kuma da mata. Kai ne ka zo ka ce na zagi abokananka, kuma na zo na zagi matanka. Kuma sannan da ka tashi sai kuma ka zo ka dinga dirma iyaye na ashar, ka ce ma iyaye na yan wuta ne, ba su ma cancanta ba, duk wahalar da suka sha suka rene ni, suka rene ni, suka haifo ni, wanda Allah sai ya dubu zuciya. Allah wai wa'anda aka yi duniyar domin shi, aka yi lahirar domin shi, wanda ya kama mana addinin musuluncin, ka zo ka duba wanda kai kanka ka san da cewa duk ma'aifiyar da ta tsuguna ta haifi manzon Allah, ka san ko ba a cikin mata babu irin ta a duniyar nan. Kuma duk ma'aifin da aka ce shine ma'aifin manzon Allah, duk duniya babu irin shi. Saboda Allah sai ya tantance a cikin mutum dubu miliyan dubu, sannan a ɗauki ƙwaya ɗaya, sannan aka ɗan baiwan ma ya wuce ɗan baiwa. Amma fa ku da kuke kira kuke ce musu wa'annan fa ƴan wuta ne. Amma duk da haka ba a challenging ɗinku, ba a komai, sai iri irin mu ne muke challenging ɗinku. Ku debe su ku ce musu ƴan wuta ne iyayen annabin. Amma a nan sai ku zo ku ce ai sun ce matan annabi, kuma sun zagi sahabban annabi, kuma sun zo sun zagi matan annabi. Ya za ka yi ka haɗa, in ka ɗan wani abu, ya za ka yi ka haɗa abokanai da iyaye? Wanda sai da na girma, na yi wayo, na yi hankalin kaina, na nemi kuɗi, na gina gida, na yi komai, sannan na ɗauko matan na ce ita ce matata. Wanda abokanan nan sai da na yi girma, na fito da ƙwazo na da izzata da yaɗa manufata, sannan ka zo ka lallaɓo ka shiga gindina har na yadda da kai, na yadda da kai. Dalilin yadda da kai ka sa ka yi daraja, ka yi suna, aka san ka, aka ka ɗaukaka, dalili na ne ba. Amma wai wa'annan da kuke cewa wai ai wa'annan mutane suna zagin su, ya za ku yi ku haɗa abokanai don girman Allah da iyaye? Idan mafaɗin magana ya wawa ne, mijinta ba wawa ne. Kun ga wannan masu farin gemun, wallahi sai dai ku mutu, lokacin ku ne ya riga yayi, lokacin ku ne ya riga yayi. Makiya Allah, makiya Annabi. Yanzu hasarar ta tashi, bakin cikin ta tashi. To iyayen gidan naku wanda a baya suke tsine Iran din ma sun mika wuya, barantana ku yara yan ƙanana. Wallahi ku ne matsalar arewacin Najeriya, ku ne matsalar iyayen ƙasashen mu, wanda duniya ta riga ta haska. Ba ma a musulman ba, ba ma a musulman ba. Yau waɗanda ba musulman ba sun san musulmai na gaskiya, sun san na ƙarya, su da kansu ke faɗa. Sannan kuma ka zo ka ce wai idan sun murƙushe kansu, sannan wai musulmai su zo su mamaye su. Ina musulman na Turkiya, ko kuma na sauran ƙasashen Laraba, ko kuma na Siriya, Wanda kani zai kama kani, yaya ya yanka, ya kama uba ya yanka. Irin wa'annan musulman da kake tunanin za su zo su karɓi musulunci, wanda yau a rayuwarsu ba su da buri in dai na sai na aƙida. Ba za ka ga sun tinkari arne sun yaƙe shi ba, amma sun iya tinkarar ɗan aƙida su su ce kafiri ne su yaƙe shi, irin su yan Boko Haram suke so su karɓa. Watan dai ku a ce sai dai ku kaɗai kawai, in ba ku kaɗai ba kowa arne ne. Ba ku damu da arne ba, amma kun damu da musulmi. Wallahi sai dai ku mutu, 'ya'yan tsinannu, 'ya'yan asara, sai dai ku mutu. Lokacin ƙarshen ku da ya zo dole ne daman wannan karan fa sai dai kowa ya haƙuri ba, kowa zai tsaya a matsayinsa ne, kowa a matsayinsa zai tsaya. Idan kai munafikin musulmai ne, tun abin yana cin ka zaka zo ka yi amai. In kuma kai musulmi na gaskiya ne, tun abin yana cin ka zaka zo ka yi amai ka faɗi gaskiyar. To wa'annan su ne munafukai, su ne munafukai. Kuma wallahi da abin irin wannan wa'azin naka, dan Allah ka je ka duba comment ɗinka kadai ya ishe ka bayani, ka duba comment ɗinka. Kuma Iran insha Allah sai ta mulki duniya. Iran sai ta mulki duniyar musulunci. Iran sai ta haɓaka musulunci. Iran sai ta yi dugu-dugu da Yahudawa waɗanda suka kashe ahalin sunna a Syria, sai kashe ahalin sunna a Palestine, sai kashe ahalin sunna a Lebanon, waɗanda har yanzu kaga kuma suke yakar, suke mamaya, babu wanda suka hana su. Amma da yake kai daƙiƙi ne, jahili ne, ka zo kana magana cewa wai kai Allah ya tsine.